وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن صاحب طريقتنا شيخنا مددنا وممدنا أبي العباس الشيخ الحاج أحمد بن محمد بن المختار الماضي الفاسي، ورضي الله تعالى عن صاحب فائدتنا إسحاق الشيخ كوله، ورضي الله تعالى عن أساتنا ومشايخنا وعن آبائنا وأمهاتنا وعنا بهم. ‘Yan uwa musulmai wanda muka taru a wannan wuri yau 3 ga wata mafi rinjayen lissafin duniyar musulunci na watan Rabi'ul Awwal, watan da aka samar da mafificin halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin jagorancin mai himma, masoyi, mai bege na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Alhaji Malam Hussein, waɗanda suka zo daga nesa, wanda suka zo kusa, wanda suka zo daga nesa nesa da kusan kusa, manya da yara, maza da mata, ina ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Musara wancan lokaci hukuncin Allah ke kawo shi, wannan lokacin kuma hukuncin. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, halin da yake ciki kowane iri ne, bai sa kansa a ciki ba, ba wani bai sa shi a ciki ba, daga Allah ne. Allah ya sanya ya zama masa yarda tsakaninsa da shi. Allah ya sa ya ɗauke, ya zama ɗaukewan damuwa tsakaninsa da shi. Allah ya sa ya zama ɗaguwan daraja ne a wurin shi duniyarsa da lahirarsa. Mu kuma Allah da mu da shi ya ƙara mana haƙuri da dauriya, kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen abin ba da nisa ba. Abin da yake na Allah, to Allah baya tsaye da shi. Wani malami na cewa duk abin da aka ce ka yi na alkhairi kuma za ka iya, to ka yi ƙoƙari ka yi. In za ka iya yi kuma ka ƙi yi, na Allah ne, za ka ga wani ya yi. Saboda haka idan kana kan yi, Allah ya tafi da kai, Allah zai kawo wanda zai yi ko ba kai ba. Amma tun da ka yi kuma da niyya, Allah sai ya sa ka cikin wanda suke da wannan ladan. Hatta a ranar da khalifa ya samu wannan waƙa, a tunaninsa zai je ya gama abin da yake ya wuce wajen maulidi ne. Allah kuma ga abin da ya shirya, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Saboda haka yaf'alu fil mahluqi ma yasha'u wa hukmuhu sarra'u wad darra'u. Haka Allah yake al'amarinsa. Wani malami aka tambaye shi, aka ce masa, menene Allah ke nufi a ayan Ƙur'ani cikin Suratul Rahman? Allah na cewa kullu ma alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, yas'aluhu man fis samawati wal ard, kullu yawmin huwa fi sha'an. Aka ce ma malamin, yana cikin majalisi ne, aka ce, gafata malam, me Allah ke, Allah tabaraka wa ta'ala a Alƙur'ani, wanda ya yi tambayan Bayahude ne, wanda aka tambaya malami ne na addinin musulunci, yana cikin majalisi, ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an, kowane rana Allah na cikin yin wani abu ne. Ka san kafiri in ya kawo tambaya, shi a tunaninsa abin da hankali ba zai ɗauka ba yake kawowa. Sai ya ce wa malamin, to me Allah ke ciki?